Matsalar mu ƙasashen mu, limanci ba sai ka koyi karatu ba. In dai an kaga kai adda tebur kusan masallaci, sai a ce to wani ka rinka ba mu sallah. In ka zo su service, mai gadi na gaba da sallah. Allah da DG da wane ne da PDG da kowa, in lokacin sallah yi ba su iya sallah ba, surtout yan bokon mu na musamman ƙasashen Faransanci, inda Faransa ta yi. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da dawowa a darasi da muke gabatarwa, kuma insha Allah ta'ala yanzu za mu ɗauki karatu ne a cikin littafin Risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, tare da cewa yau bakinta za mu tsaya saboda bayanai da muke ganin akwai masu muhimmanci. Satin da ya gabata mun shigo cikin babi na babu sifatil amali ko fi salawatil mafruḍa wa ma yattasilu biha min an-nawafil was sunan, a shafi na 70 muka ɗauko har muka gangaro zuwa shafi na 73, wajen wa fi qawlihi iyaha fil jahari fi jahari ikhtilafun. Haka ne na aka tsaya aiko na an ka tsaya safha ta 73, amma ba a kai ƙarshen ta ba. Eh, to yanzu karatunmu za mu dawo safha ta 71. Akwai wasu bayanai da ya kamata mu yi, inda ya ce wal ihramu fi salati an taqul Allahu akbar. Mun ga wannan guri ko? La yujzi'u ghairu hadhihi al-kalima. Sai ya ce wa tarfa'u yadayka, ko kana ɗaukar da hannayenka, hazuwa mankibaika, dabra ko dabda kafaɗunka, Audu na zalika, ko ƙasa ga haka. Mun ka ce ƙasa ga hakan nan yana buƙatar dalili, ko ba haka ba? Tunda nasoshin da mu iya muka sani hazuwal mankibaini ne ko furu al'udhnaini, ko di iya kunnai ko kuma daidai kafaɗu. Amma ƙasa kamar nan za ga wasu na ce Allahu akbar daidai nan. To wannan yana buƙatar dalili, a samu nassi ingantacce. Mun ji wannan. To yanzu inda karatu zai tashi na farko shine ɗaga hannuwa a cikin sallah. Muna buƙatar mu san wuraren da ake ɗaga hannaye da wuraren da ba a ɗaga hannaye. Misali, wannan matsala ce tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan kuma shi ɗaga hannun ya yake? Idan muka duba, shin idan za ka kabbara, tare da kabbara za ka ɗaga hannayenka, ko bayan ka yi kabbara za ka ɗaga hannayenka, ko a'a sai ka yi kabbara ne za ka ɗaga hannunka, ko za ka ɗaga hannunka ne bayan ka ɗaga hannunka sannan ka yi kabbara? Wannan tambaya ce tana da muhimmanci. Akwai wani littafi na Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin, sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam ko min at-takbir ila at-taslimi ka annaka taraha, sallu kama ra'aytumuni usalli. Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. Wannan littafin da yawa daga cikin mutane suna sa tsammanin wannan littafi mujalladi ɗaya ne. Kuskure ne. Shi wannan mujalladi ɗaya mukhtasar ne. Asalin littafi mujalladi nawa ne? Uku ne. Muna ganewa ko? Kaga gashi nan gare ni mai mujalladi uku, wanga mujalladi ne na farko, mujalladi biyu suna can aji.
Sai in buƙata ta kama za a fito da su. Sheikh Nasiruddin Albani da ya zo wajen ɗaga hannaye, bari mu ji, ya ce wa kana ya ja'aluhuma hadwa mankibaihi. Kidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana ɗaga hannayensa daidai da kafaɗunsa. Kafaɗu su ne nan ko? Ya ce wa rubbama, tana yi wa rafa'ahuma, ya ɗaukakar da hannayensa, hatta yuhadhi bihima furu'a udhunaihi, har ya kai dabra da kunnensa haka. Akwai da sun ka ce a'a, sai ka yi haka. Muna ganewa? To ina dalilin dole sai ka yi haka? An ce ka ɗaga hannayenka su kalli sama, to me kuma na lankwaso wannan zuwa nan? Mun gane ko? In an ce dabra da kunne, ainihin ne dabra da kunne ko? To kenan ko nan ko nan. Muna ganewa? Ya kawo hadisan, ba sai mun abin nan ba. To sannan kenan mun samu abu nawa? Mun samu abu biyu. Kana iya ka kawo su daidai nan, kana iya ka kawo su daidai kunne. To sannan mas'ala guda shine wadda za mu ƙara akan kabbara. Ya ce wa kana yarfa'u yadaihi taratan ma'a takbiri. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana ɗaukar da hannunsu tare da kabbara, ma'ana da kabbarat da ɗaga hannayen tare suke tafiya. Mun ji wannan da kyau. Sannan kuma wataratan qablahu, kenan yana ɗaukakar da hannayensa qablahu, kafin mi? Kafin kabbara. Kenan sai ya ɗaga hannayen shi ya ce Allahu akbar. Yanzu in ɗaga hannayen shi sannan ya ce Allahu akbar. Wani lokacin kuma yana Allahu akbar, kenan tare. Muna ganewa? Wa taratan ba'dahu, wani lokaci sai ya ce Allahu akbar sannan ya ɗaga hannayensa. Kenan muna da siga nawa? Uku. Ko tare, ko sai an ɗaga hannuwa, ko sai an yi kabbara a ɗaga hannuwa. Mun ji wannan da kyau? Taw wagga mas'ala ina son mu fahimce ta ne da kyau. Duka hadisan suna nan, idan ka samu shi wannan mai mujalladi uku zaka ga hadisan zube. Mas'ala ta biyu cikin sallah, a ina ne ake daga hannu, a ina ne ba a daga hannu in an kai kabbara? In muka duba, mas'ala ce khilafiyya, sai an yi mata shimfiɗa. Za mu fahimce ta dirasa ta'siliyya tatbiqiyya, sai an ɗauko ƙa'idodi sannan kuma a yi tatbiqi don saboda ka a samu matsala. In muka duba jamhur na fuqaha, za mu ga cewa suna ganin kabbara wuri huɗu ne ake yin ta. Daga hannaye wuri huɗu ne ake yin shi, afwan, ba kabbara ba, daga hannaye. Sun ka ce na farko inda takbiratul ihram, lokacin da zaka kabbara harama. Sannan kuma inda ruku'i, lokacin da zaka ruku'i, kenan bayan ka ƙara karanta sura. Wa inda raf'i minhu, lokacin da zaka ɗaukako daga ruku'i. Nawa kenan? Uku ko? Sannan kuma inda alqiyami min at-tashahhud al-awwal, lokacin da zaka tsayuwa bayan ka ƙara tahiyya ta farko, sai ka ce Allahu akbar, sai ka ɗaga. Kenan wannan shine abin da jamhurin malamai suka ta yi fiqhu akan shi. Muna ganewa? Amma idan muka duba, waɗansu malamai sun tafi cewa a'a, ba nan kaɗai ake iya ɗaga hannaye ba, don saboda mu gane matsalar da kyau. Hujjar su akwai hadisi na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu an, wanda kuma Imamu Tahawi ya fitar da shi a cikin Mushkilul Athar, Imamu Tabarani ya fitar da shi a cikin Al-Mu'jam Al-Awsat, sannan kuma Ibnu Adi ya fitar da shi a cikin Al-Kamil fi Du'afa. Ibnu Umar yake cewa annahu kana yarfa'u yadayhi fi kulli khafdin wa raf'in. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana ɗaukakar da hannayensa fi kulli khafdin, a duk wurin da zai duka, Wa raf'in, da tashi kenan, duk inda akwai dukawa da tashi ami a cikin sallah. Yace wa ruku'in wa sujudin, duk inda zai yi ruku'i da kuma inda mi zai yi sujada. Wa qiyamin wa qu'udin bayna sajdataini, da kuma tsayuwa da tashi tsakanin sujada biyu, ma'ana ɗaukakowa da tasowa da tsakanin sujada guda biyu. Muna jin wannan? To abin da ya sa ni kawo wannan, zaka ga wani yana ɗaga hannayen shi ne a wurare guda huɗu kawai, wani kuma yana ɗaga su a kowane wuri. To sai kaga an samu mi? An samu saɓani. To wannan ya kamata mu san yaya ne za mu yi mu'amala da wannan mas'ala. Abu na farko shine cewa ɗaukaka hannu a cikin sallah ba wajibi ba ne. Don baka ɗaga hannayenka ba gaba ɗaya, sallaka ba za ta ɓaci ba. Mun gane wannan da kyau? Ɗai kenan. Na biyu, to yanzu ga wasu hadisai sun zo sun nuna wurare guda huɗu kawai ake ɗaga, wasu kuma sun nuna fi kulli raf'in wa khafdin. Ya za mu yi da su? Malamai a ƙa'ida ta usulu, in ka diba cikin littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, muqaddima wadda mun taɓa karanta ta anan, ko in ce mun taɓa karanta wani ɓangare, yayi bayanin yadda ake samun hukumce hukumce. Yace wa ammal fi'lu, shi fi'ili, fa innahu indal akthari, an gane ko, wajen mafi yawancin malamai, min at-turuq allati tutalaqqa minha al-ahkam ash-shar'iyya, yana daga cikin abubuwan da ake karɓar hukumce hukumce na shari'a da su, ma'ana ayyukan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Tunda inda ake karɓar ayyuka daga abubuwa ne guda nawa? Guda uku: ko lafazi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana, ko aiki, fi'lun kenan, ko kuma mi, iqrarun. Ba sai ko mun fahimta ba. To shi fi'ilin yaya yake? To ayyuka kuma sai in an fahimci cewa manzo Allah sallallahu ya aikata su ta fuskar matsayin ibada, ba matsayin ɗabi'a ba. Domin abubuwan da ya aikata a matsayin ɗabi'a ba a karɓar hukunci daga gare su. Ko abin da ya bari a matsayin shi ba ibada ba, ɗabi'a, kaga ya ce ba zai ci damu ba, ko ba kadan ba ne, amma damu ai ba haramun ba ne. To sai Ibn Rushd ya kawo, ya ce wa qala qaumun al af'alu laysat tufidu hukman, wasu sun ce asalan ma aiki ba a ɗauka hukunci gare shi, idh laysa laha siyagun, domin al af'al ba su da siga ta wujubi da rashin wujubi. Sai ya ce wallazina qalu innaha tutalaqqa minha al ahkam, waɗanda sun kace ana karɓar hukumce hukumce daga ayyuka, ikhtalafu fi nau'il hukm alladhi yadullu alayhi al hukm, sun yi saɓani shin shi aiki in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi me yake nunawa, wajibi na ko mandubi na ko kaka. Fa qala qaumun tadullu ala al wujub, wasu sun kace duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata to abin da za a fahimta wajibi ne. Wa qala qaumun tadullu ala an nadab, wasu sun kace a'a, yana nuna mandubi ne. Yace wal mukhtaru, abin hankalta ma, inda almuhaqqiqina, wajen malamai masu tabbatar da ma'ana masu inda sun ka tabbatar da kumce kumce, annaha in atat bayanan limujmal, in ya zo bayani ne ga abin da yake dunkule, wajibin wajibi, dallata alal wujubi, ya zan wajibi. Ma'ana idan ya zamanto abin nan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata a matsayin wajibi yake, sai ya fassara shi da aiki, to aikin ya zan mi? Ya zan wajibi. Yace wa in atat bayanan li mujmalin mandubin, in ta zo ga bayanin wani aiki wanda yake mandubi, an gane ko, ma'ana ba wajibi ba kenan, dallat ala nadabi, tunda bai yiwa aikin abin ya zamanto mandubi kuma aikin da zai bayyana shi ya zamanto mi? Ya zamanto wajibi, sai dai zamanto mandubi. Yace wa in lam ta'ti bayanan li mujmal, in bata zo bayani ba ga abin da yake dunkule, ba wani abu da wanda an dunkule, ma'ana shari'a ta zo da shi a dunkule, fa in kanat min jinsil qurba, in an hankalta ma ya aikata wannan abin a matsayin qurba, kusanci, dallat ala nadabi, sai a ɗauke shi akan matsayin mandubi. An gane ko? A ɗauke shi saboda ba a ɗauka abu a matsayin wajibi, tunda yanzu nan bai zo bayanin kan wajibi ko ba wajibi ba, to alal akalli dai za a ɗauke shi a matsayin mandubi, domin in ya aikata abu in dai a matsayin ibada ne, ya dullu alal jawaz. Ya ce to wa in kanat min jinsil mubahati, in ko abu da ke mubah, in kayi ganin damarka, in ba kai ba ganin damarka, ya ce to dallat alal ibaha. Wannan yana kawo muna mu gane wani abu. Yanzu kun ga bayan sallah mutum ya kare sallah ta Sallar dare mutum na kishin gidawa ko? Wasu suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi ne a matsayin ibada. Wasu suka ce a'a, in yayi sallar dare yana gajiya, to wannan yasa yake yi min yake kishin gida. Shi yasa wasu sun ka sanya shi cikin sunna, wasu ba sanya shi cikin sunna ba. Saboda shin hal fa'ala zalika ala wajhi al-qurba ko a'a ala wajhi at-tabi'a al-bashariyya? Muna ganewa? Shi yasa akwai lokacin da malamai za su yi saɓani, kakka sa tsammanin wani ya saba wani don yana son ya saba mai na, kamar irin yadda yanzu abin da yake faruwa a zamanin nan, wani kawai shi son ɗaya ka ya saba ma ya ji daɗi. To kaga wannan ai halaka ce. Muna gane wannan? To a nan abin da nake son in ce, za mu dawo ga wannan matsala da ni shimfiɗa wannan muƙaddima, a karanta ta da kyau. Akwai ma wani bayani wanda na sa tsammanin nan ne ni gan shi, amma dai yanzu ban gan shi ba. Muna ganewa? Amma daga baya ina iya dubawa in gani ko nan na ni gan shi ko ba nan na ni gan shi ba, dai zan da yi bayanin. Ina fata an fahimce ni. Yawwa, shine cewa su at-tarjih bain al-aqwal, maganganu in sun ka zo ko cikin Alkur'ani ko sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam, akwai hanyoyin da ake bi akan ko aljam'u ko almi at-tarjih. Ina ganin can cikin salatul khawf ne, in mun ka diba za mu gan shi. Ina ganin wajen salatul khawf zan sake duba shi cikin Bidayatul Mujtahid ko cikin muqaddima ko cikin wajen salatul khawf, ban sani ba ko cikin shi na ko tana yiwa cikin Adwa'ul Bayan ne, na dai manta. Ala ayyati hal, mu maido hankalin mu a nan. Idan an ka samu maganganu sun zo, idan ana ganin kamar sun ci karo da juna a zahiri, ya za a mu'amala da su? Sai a duba a gani ko am da khas, ko mutlaq da muqayyad, ko al-mujmal wal mubin, ko ba kanan ba ne, ko kuma an-nasikh wal mansukh. To amma in ayyuka ne sun ka zo daban-daban, kaga nan can at-ta'arud bayna al-aqwal fi adh-dhahir, sannan kuma idan ba a samu abin nan ba sai a yi tarjih bayna al-aqwal, a rinjayar da wata akan wata da waɗansu dalilai. To al-murajjihat kuma suna da yawa, al-murajjihat fi ilmi tafsir da kuma bain al-ahadith da kuma fi ilmi usul al-fiqh. Ka duba can cikin nihaya ta ƙarshen wannan muzakkira fi usul al-fiqh ya kawo al-murajjihat fi sanad wal matan wa hiya kathira, da sauran littafin usulul fiqh. Wanga in baka misali littafi guda ba na ce dole shi zaka dubawa ba, ka san wani haka na shi ka abin nan nashi. To yanzu ne an ka samu bainal at-ta'arud bainal af'al, ayyuka sun yi mi, sun ci karo da juna, ya za a mu'amala da su? To shine sai sun ka ce to ai su ayyuka ba su da siga balle a gane wannan ya ci karo da wannan. Ba sani ko mun fahimta ba. Kenan abin da ake yi tsakanin al-aqwal ba za a yi shi ba ne da mi tsakanin al-af'al, ba za a ce sun ci karo da juna ba. Muna ganewa? Saboda shi fi'ili bai da, wato aiki bai da siga, balantana ka ce wannan wajibi ne, wannan ba wajibi ba ne, wannan ya ci karo da wannan, wannan ya ci karo da wannan. Ai su ba siga ba ne. Muna gane wannan? To yanzu mas'alan mu sai ta dawo a nan. Yanzu sauran hadisai sun nuna wuri guda huɗu ɗai ake mi daga hannu. Ga wata riwaya ta Abdullahi Ibn Umar ta nuna fi kulli raf'in wa khaftin, kuma dukkan su menene? Ayyuka ne. Ba sai kuma ba. Daga hannu nan wuri huɗu, daga hannu nan cikin dukkan wurare, ai dukkan su ayyuka ne. To yanzu ya za mu yi da su? To a nan mu maido hankali da kyau saboda mu gane mas'alat. Waɗansu daga cikin malamai sun tafi tarjihin cewa wannan riwayat bata inganta ba, amma Sheikh Nasiruddin Albani in ka diba cikin Sifatu Salatun Nabi ya kawo turuq daban-daban na nuna mi, na nuna ingancin waɗannan hanyoyin. To a nan sai mu duba su waɗanda sun ka nuna bata inganta ba, sun ka ce riwayoyin da suke nuna wuri huɗu ne, an gane ko, sun fi waɗancan ƙarfi. Kenan ko da waɗancan za a tattara su a yi tahsinu turuq, tunda sun saba ma riwayoyin da sun kafi su ƙarfi, muna ganewa, sai sun kai at-tarjihu, sun kace sai a rinjayar da waɗannan riwayoyin akan mi, akan waɗancan. Muna ganewa? To in mun ka tahi kenan akan hanyar tarjihi, shine cewa daga hannu wuri huɗu ne kawai za a yi.
Shi yasa za ku ga waɗansu suna ba da wannan fatawa. Idan muka ce a'a, to yanzu wannan riwaya ta inganta, an gane ko? Kuma ni akan haka ne tafi. Riwayoyi na kufi kulli raf'in wa khafdin, ni na yadda da ingancin su. Domin mi? Al-muthbit muqaddamun ala nafi, lakin laysa ala itlaqihi. Wanda ya tabbatar ana gabatar da shi akan wanda bai tabbatar ba, don shi ya ga abin da wancan bai gani ba. Muna ganewa? To amma kuma ba za mu ce wagga riwaya ba, tunda babu at-tarjihu bainal al-af'al, ko ba haka nan ba ne? Sai mu ce to yanzu in ka ga dama ka ɗaga sau huɗu, saboda waɗancan riwayoyin sun zo sun tabbata. In ka ga dama ka ɗaga sau nawa a ko'ina, saboda mi? Riwayoyin sun inganta. Mun gane matsalar da kyau? Babban misali akan wannan ita ce salatul khawf. Salatul khawf ta zo sigogi daban-daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi salatul khawf kala kala kala, in ka duba ma sun kawo kusan guda shidda. Muna ganewa? To kaga ba a cewa waccan ta farko, ta biyu ta shahimi ta farko, ta uku ta shahe ta biyu, ta huɗu ta shahe ta uku, ta biyar ta shahe ta huɗu, ta shidda ta shahe waccan.
Allah biya. Na'am.
Muna ganewa? To kenan sai ya zamanto ya halatta kai wannan, ya halatta kai wannan. In ma za ka bi ma akan mazhaba ta malaman hadisi, shine cewa wani lokaci kai wannan, wani lokaci kai wannan. Domin in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan a wannan lokaci, wannan ba shi ke nuna ka ɗauki gudan ba kai ta yin shi a kowane lokaci. A'a, kai wannan a wannan lokaci, kai wannan a wannan lokaci, shine ma tabbatar wato cikabbiyar sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Mun gane? Irin waɗanga abubuwa muna son a gane su ne ta fuskar ƙa'ida da ilimi, ba rigima ba. Ba mu son rigima cikin harkar ilimi, tunda ba dambe muke yi ba. Ba mu iya dambe ba, ba mu iya catch ba, alaramma, wrestling, kuma mu ba mu iya karate ba, alaramma. Ban iya taekwondo ba, ban iya karate ba, ban iya judo ba, ban iya kung fu ba. Da wace ta akwai acrobat take kwa aikido, yawa, duk ban iya su ba. Amma abin da nake so ya ku yan uwa, in ka ga mas'ala, in baka san ka'idodi na ilimi da take tabbata akan su ba, ko ma ka'idodin saboda ka fahimci mas'alar da kyau. To ina ganin wannan bayani dai ai ya hito yanzu a fili. Na'am. Ha?
Yasa cikin suna yawan kawo wani lokaci suna cewa kana ahyana.
Yawwa.
Ahyanan yana yin kaza.
Yawwa, kamar ma misali su waɗanda suke cewa kada a yi kaza, a gane ko, su hujjar su kamar wannan riwayar ce sun ka da'afa shi addinin da suka ce bakin wuri huɗu ne. Muna ganewa? Amma idan muka dibi turuq ɗinta, ai al-af'al babu ta'arud bainaha. Kenan wancan wuri huɗu kawai ya gani, wancan kuma ya ga fi kulli raf'in wa khafdin. To meye matsala? Kenan sai zaman to yajuzu fi hadhihi al-mawadi' arba ahyanan, wa yajuzu fi kulli raf'in wa khafdin ahyanan, wa intahat al-mushkila. Amma bi idhnillah. Shin mun gane? To yanzu sai mu zo zuwa ga karatunmu na abin da ya shahi, mun ce kalimar nan da ya ce hadhuwa minka baihi au duna zalika, shi ba mu san sai in an samu dalili. Don har yanzu ni dai ban ga dalilin da ya ce ana iya daga hannu ba ƙasa ga kafaɗu, kamar kai haka za ga wani in ya zo ce Allahu akbar. Muna ganewa? Eh, ba wai dan mun rena malamai ba, a'a, shi abu yana buƙatar a samo nassi wanda ya inganta. To sai mu zo yanzu alaramma zuwa ga inda ya ce to har a zo wala dallin, haka ne ko ba haka ba? Kamar yadda mun kama kiran sallah, mun ka ce Fatiha ita ta cancantar ai mata, saboda mi? Saboda kurakuran da ke cikin Fatiha suna da yawa. Kuma mu matsalar mu ƙasashen mu, limanci ba sai ka koyi karatu ba. In dai an kaga kai adda tebur kusan masallaci, sai a ce to wani ka rinka ba mu sallah. In ka zo su service, mai gadi na gaba da sallah. Allah da DG da wane ne da PDG da kowa, in lokacin sallah yi ba su iya sallah ba. Surtout yan bokon mu na musamman ƙasashen Faransanci, inda Faransa ta yi ma mulkin mallaka, sai ka iske da DG da kowa babu wanda ya iya sallah, har minister in ji wani, ko ba haka nan ba ne? To kaga an yi banna, sai ka iske mai gadi na zai ba mutane sallah.
Kaga sun yi muna illa, amma yanzu alhamdulillah, retraité là suna nan suna ta komawa makaranta suna karatun Alkur'ani. Akwai école na retraité, kuma wannan yana nuna al'umma ta ci gaba, kuma wannan ya nuna yan boko ku kama kanku tun kuna matasa ku yi karatu, dan kaka tai sai ka yi retraite baka yi alhamdu baka dawo koyon alhamdu. Kaga wannan kuskure da ana samun canji ƙwarai da gaske. Muna gane wannan. To yanzu a gurguje za mu kasa karatun Fatiha ɓangare biyu. Na farko, ma'anar Fatiha, an gane ko? Na biyu, kurakuran da muke yi a cikin karatun Fatiha. Na uku, yadda ya kamata a karanta Fatiha. Ma'anar Fatiha abu ne wanda yake yana da faɗi. Kaka ɗauki alhamdu kamar abu ne mai sauƙi a ce duk an kewaye ma'anarta. Ba wanda ya isa ya kewaye sanin Alƙur'ani sai Allah. Kai dai zaka ɗan yi iya abin da zaka yi. Shi yasa kowane zamani akwai malaman tafsiri, kuma bai hana a rubuta, a rubuta, kuma wani ya zo ya ga wani, saboda mi? Saboda gulbi ne. Magana Allah kai kaɗan ka ce ka kewaye sani da ita. Amma a gurguje, bai dace kana karanta abu ba baka san ma'ana ta ba. Muna ganewa? Shi yasa muke son yanzu Fatihar mu yi bayani kanta. In mun kai inda surori suke, su ma a ɗan yi bayani kan sura guda 10, saboda bai yiwuwa na muna yin abubuwa hakan ga sagaga ba tare da bin ka'idodi ba waɗanda shari'a ta ɗora. Ala ayyati hal, muna farawa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da nan za mu fara, duk da yake ba cikin Fatiha yake ba. Shi in ka ce a'udhu billah, ina neman kariya daga Allah, minash shaitan, daga shaitan, arrajim, wanda yake jefaffe daga rahama Allah. In tabe a'udhu, kuskuren da yake muke yi, kun san a yaren Larabci akwai zalun wanda aka ce ma zal da Hausa. Waɗansu da yawa suna cewa a'uzu, su maida shi zayun, a'uzu. Wannan kuskure na zal, ba mu da shi. A'udhu billah, ba a cewa billahi a maida ha'un ta koma ya'un, an gane ko? Kun ba a ce a'udhu billafi, domin allafi daga laffana ko wanda ya sha kwana. Billahi kaga layi ne, lawayal wina ya lankwasa. Ash-shaytan, shaiɗan, waɗansu malamai sun tafi cewa nan shaiɗan ƙarinikin mutum ake nufi, shaidani wanda yake biye baya da kai. Amma in ka diba cikin Fawaid fi Mushkil al-Qur'an na Izzuddin Abdussalam Sultanul Ulama, amma dai ni abin da da fita akan shi, ash-shaytan nan dukkan jinsin shaidanu yafi min ash-shaytan. Ar-rajim kuma fa'ilun ne bi ma'ana al-fa'il, ma'ana ko bi ma'ana al-maf'ul, domin fa'il da fa'ul ba a gane fa'il ake nufi ko maf'ul sai an hankalta ma ma'ana. Wasu sun ka ce fa'il bi ma'anar maf'ul, al-marjum, wanda an ka jefar da shi daga rahama Allah, domin shaidan Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa, matrudu min rahmatillah, qala khruj minha madhuman madhura. Wasu kuma sun ka ce rajimun bi ma'ana arrajimu, mai jifa ne, li'annahu yarjimu ghayrahu bil ghawaya, yana jifan wani sa. Duk dai kuma shaidan yana wannan, yana jifan mutane da halaka, kuma shi halakakke na, an nisantar da shi daga rahama Allah. Babu wani cin karo da juna. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai kuma bismillahir rahmanir rahim. Kenan na fara karatu, ko kuma karatu na ya fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wasu sun ce a kaddara fi'ili, kenan aqra'u bi bismillah. Wasu kuma sun ce qira'ati bi bismillah. Wasu sun ka rinja malaman Basra, su ne sun ka tafi cewa a kaddara suna, kenan qira'ati bi bismillah. Malaman Kufa sun ka ce a kaddara fi'ili, aqra'u bi bismillah misali. In kuma abincin abinci ne, a akulu bi bismillah misali. Wasu sun ka rinjayar da maganar Basra, wasu sun ka rinjayar da maganar mi Kufa, li anna al-fi'l yadullu ala al-hadath wal ismu yadullu ala thubut. To duk babu rinjayar da wani akan wani. Ibnu Kathir ya ce dukkan su yayi, Qur'ani ya zo da su. Wanda ya kaddara fi'ili, Qur'ani iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kaga ya zo da mi? Da fi'ili. To wa qalar kabu fiha bismillahi majriha wa mursaha, ya zo da mi? Da suna. Kenan ka kaddara suna ko ka kaddara fi'ili duka yayi. Kenan na fara karatuna ko fara karatuna da suna Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Mun yi magana, wasu sun ce Ar-Rahman Mai gaman makyauta a nan duniya, Ar-Rahimu, mai jin kai a lahira, ko ba haka ba? Mun ka ce a'a, Ar-Rahman ya nuna Allah ya siffantu da rahama, cikakken rahama, Ar-Rahimu kuma Allah yana da cikakken rahama kuma yana sadar da ita zuwa ga bayi. Alhamdulillahi rabbil alamin, ma'ana ce za mu bayar yanzu. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya, ka duba nan al jinsiya ce. In an ce jinsiya ana nufin dukkan jinsin yabo, an gane ko? Sun tabbata lillahi, ga Allah, rabbil alamin, ubangijin talikai. Kadiba cikin wani littafi sunansa Lamasatun Bayaniya, riƙe da kyau, Lamasatun Bayaniya na Ustazu Dr. Fadil Salih Samarra'i. Wato wani program ne da yake yi a gidan rediyo, ina ganin da TV na Dubai, ko gidan TV ne ma ba tare da rediyo ba. To sai aka tattara wannan darasi. Fatiha ya kai bayanin safha sun kai kusan safha ina ganin ko 70 da wani abu ne. To kaga in ka hada su duk abubuwan da kake buƙata, galibi kuma yana kawo maganganun malamai, ba wai nashi ne kadai ba, an gane ko? Kuma ka dibi tafsirai daban-daban game da bayanan da suka kawo game da Fatiha. To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, rabbil alamina, Allah shine ubangijin talikai. Rabbu kalima ce tana nufin alkhaliqu, almaliku, almudabbir. Allah shine wanda ya halitta, kuma shi ya mallaki halitta, kuma shine ke tafiyar da dukkan abin da yake gudanar da komai na halitta. Al'alamina su ne talikai, sun ka ce kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba. Wasu ka ce ishtiqaqul alamina min al'alama, li'anna al'alam alamatun ala mujidihi. Domin in an ce alamina talikai, sun ka ce yana nuna daga alama ne, domin in an ka samu halitta dole sai an samu wanda ya mi, wanda ya halitta. Ar-Rahman Rahim mun yi bayani shi tun daga bismillahir rahmanir rahim. Maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin. In an ce maliki yawmiddin, Allah shine mamallakin ranar sakamako, ismul fa'il ne na malaka yamliku. In an ce maliki, shi kuma daga almulku ne, Allah shine mai mulki ranar sakamako. Qurra akwai wanda sun karanta da maliki, akwai wanda sun karanta da maliki. Maliki yawmiddin. To me yasa an ka ce Allah yana da mulki ranar sakamako, ko Allah shine mallaki ranar sakamako? Duk da ke an tattauna shin da maliki da maliki wanne ne fi ƙarfin ma'ana? Domin maliki yana nufin ka mallaka, shi ko maliki yana nufin kana da mulki. Wasu sun ka ce maliki, an gane ko, maliki ya fi maliki ƙarfin ma'ana. Saboda mi? Saboda mai mulki yana iya ɗaure ka da kai da kayanka, ko ba ka nan ba ne? Kenan maliki ya fi ƙarfi. Ƙa'idar sarfa da take cewa ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatul, sun ka ce nan an saba mata, domin maliki kaga harfi uku na, maliki huɗu na, kuma maliki ya fi ƙarfi. Sun ka ce to kenan akwai istithna'i yaran ma. Wasu sun ka ce kai, maliki ya fi ƙarfin ma'ana, saboda shi kanshi mulkin mallaka ne, qulillahumma malikal mulki. Maganganu ne na malamai nake kawo maka a gurguje. Maliki yawmiddin. To me yasa an ka ce ranar sakamako Allah yake da mulki, ko ranar sakamako Allah ya mallake ta, alhali ko Allah shi ya mallaki dukkan ranaku, kuma Allah shine mai mulki a kowane lokaci? Sun kace saboda ranan ne mulkin Allah zai bayyana ga bayi, duk masu ƙarya waɗanda Allah ya ba sai shi amshi abinai, ko ba haka nan ba ne? Limanil mulkul yawm? Lillahi alwahid alqahar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kai kadai muke bauta ma, ko ba haka nan ba ne? Kuma kai kadai muke neman taimako. Akwai maganganu masu yawa ga malamai, me yasa an ka gabatar da ibada akan neman taimako, alhali kuma neman taimako kamata a gabaso akan mi? Akan ibada, tunda sai in an taimake ka ne zaka yi mi? Zaka iya yin ibada. To akwai maganganu na malamai masu yawa, sun ka ce abin da yasa an gabatar da ibada saboda tana da muhimmanci. Kuma wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sai mun yi hattara. Akwai alhasr, domin ka nuna Allah ɗaya kake bauta ba, wannan hasr ne haƙiƙi. Wa iyyaka nasta'in ko ya zamanto hasr haƙiƙi ko idafi. Intabe, in ka ce wa iyyaka nasta'in, nasta'in asalin shi nasta'win ne, daga al'aunu ne, sai an ka mai da wawun ta koma ya'un saboda kasrar da ta gabace ta. In ka ce Allah kai kaɗai muke neman taimako gare ka, nan hasr ne. In ka ce haƙiƙi, ma'ana ba a ƙara wani abu, ma'ana dukkan abubuwan da ba a neman taimakon kowa sai Allah, to Allah kai kaɗai muke neman taimako gare ka. Mun gane wannan da kyau. In kuma ka ce hasr ne idafi ba haƙiƙi ba, sai zaman to a'a, wa iyyaka nasta'in, Allah kai kaɗai muke neman taimako gare ka ga abubuwan da kace a nemi taimako, amma akwai abubuwan da ana neman taimako ga waɗansu Amma waɗanda Allah ya ba da izini, sai ka ce da Allah taimaka mini ba nemo ɗan nan in sha ruwa, ai ba ga Allah ne kace ba. Amma nan Allah ya halitta maka ka nemi taimako, amma Allah bai halitta ma ka nemi taimakon abin da wani bai iya maka ba shi sai shi. Kaga mas'ala ta aqida ta shigo.
Na'am.
Shi yasa an kai ta rikici da Dr.
Suri Idris.
Idris wajen fahimta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A'a, ana neman taimakon dan adam ga abin da Allah ya bashi iko, amma abin da Allah bai ba dan adam iko ba a neman taimako gare shi. Baka cewa wane ba ni arziki don babu wanda ke ba da arziki sai Allah, amma kana iya cewa wane ba ni jari don yana iya baka jari, amma jari ba shine arziki ba, don ana iya ba mutum jari kuma jarin ya kari.
Na'am.
Ihdina siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. To mu a matsayin mu na musulmi kuma mun ka ce Allah ya shiryar da mu, to wace hanya kuma za a shiryar da mu? Malam Abdullahi, musulmicin ba shirya ba ne?
Dawam.
To wasu malamai sun ce dawama ake nufi, ka tabbatar da mu. To yana nan al'amru kharaja an muqtadahu adh-dhahir, domin inda shari'a kake nema to kai kana musulmi, fa in aslamu faqad ihtadaw, kuma mu musulmi ne, to ya za yi kuma mu nemi a shiryar da mu, ina za kai mu? Ko idan Allah ya tabbatar da mu. Ibn al-Qayyim a cikin abin nan wancan littafi na Madarijus Salikin, Madarijus Salikina, ya ce a'a, ba dawamu take nufi ba, ya ce abin da take nufi Allah ya shiryar da mu zuwa ga tafasil na hidaya. Yace saboda furu'ul hidaya kathira, kai a sunna ya za a yi kasan duk abin da addini ya kumsa kuma duk kai aiki da shi. Kullum kana neman sani don akwai abubuwan da baka sani ba, wa qur rabbi zidni ilma, shi akan haka ya tafi. Ko kuma mu ce a'a, addawa duka tana ɗaukar dawam saboda ka tabbata akan tauhidi, kuma tana buƙatar tafasil, sai ya zama to ta hada gaba ɗaya. Ihdinas siratal mustaqim, Allah ya shirya da mu hanya madaidaiciya, siratal ladina an'amta alaihim, hanya waɗanda kai yi ni'ima akan su, su ne wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Siratal ladina an'amta alaihim, hanya waɗanda Allah kai ni'ima akan su. An gane ko? To kaga musulunci an ce hanya waɗanda Allah ya ni'ima ne, kuma an ce hanya Allah ce. Siratal lahi alladhi lahu ma fis samawati ma fil ard. To ya an ka tazan hanya Allah kuma tazan hanyar mu, ko kuma tazan hanyar manzo? A ce hanyar musulunci hanyar annabi ce sallallahu alaihi wasallam, kuma a ce hanyar musulmi ce, kuma a ce hanyar Allah ce. To al-idafa ta'ti li adna mulabasa, an ce hanyar Allah ce saboda Allah ne ya shar'anta ta, shar'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuha. An ce hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam saboda shi ya zo da ita. An ce hanyar mu ce saboda an ce mu ma mu shiga. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba waɗanda kai yi hushi da su ba, su ne Yahudawa, kamar yadda asar sun ka zo kadiba cikin tafsir na Ibn Kathir da kuma Ad-Durrul Mansur fi tafsir bil Ma'thur na Imam Suyuti, ba wancan Ad-Durrul Masun fi ulumil kitab al Maknun ba. Ha, mujalladi 24 na Ad-Durrul Mansur fi tafsir bil Ma'thur na Imam Suyuti al-Ramma, mujalladi 24, jikka 240. Kaga wani ya samu kuɗin zawara ko?
Har budurwa ma a nuna.
Ana samun ta 240 ko arama? To ba laifi dai arama, kowa ya nemi dai wanda dai suka iya taya tare, saboda shi armin zamani yanzu ya zan kamar bugun ashana, yanzu yanzu ayi a kare, kuma yanzu yanzu auren ya fashi. Ba su tsoro, ba su ɗauki auren da muhimmanci ba. Akwai masu yin aure yanzu mata na sutura, mace sutura ta tsufa, zawara kawai sai ta yi aure, a kawo mata kaya da valis, sati 2 ko wata 1 ta je ta kashe auren, yanzu ta samu sababbin kaya na hita, shikenan. Inna lillahi, shiga. Wallahi duniyancin yayi yawa, sai dai Allah ya sauka. To siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim, banda wadanda kai hushi da su, su ne Yahudawa, saboda suna da ilimi ba sa aiki da shi. Wala dallin, da kuma mi batattu, su ne Kiristoci, wanda suna da ilimi aban ba su tsayawa su tantance, domin in ka dibi aqida ta galibin Kiristanci, ba wai dukkan su ne jahilai ba, amma jahilci yayi wa cikin Yahudanci. Kuma ba yana nuna ba Yahudawa batattu ba ne, a'a, sifa ta hushi ta bayyana akan Yahudawa. Saboda mi? Saboda suna da ilimi kwararre. Kiristoci, ai Kiristanci bayan Yahudanci ya zo misali, an gane ko? Ko mu ce Annabi Isa bayan Annabi Musa ya zo.
Su ko Yahuda, Kiristoci, duk da yake Allah ya hushi da su, an gane ko, amma sun yi keɓantuwa da ɓata, an gane ko, saboda ba su tsaya su yi aiki da ilimin. Su ko Yahuda, duk da yake batattu ne, amma hushin su ya yi bayyana saboda su adda ilimi kuma sun ki aiki da shi, ya yi bayyana gare su. Mun ji wannan da kyau ko? To sai kurakuran mu, tunda mun bayyana ma'ana a gurguje. A'udhu mun ka ce zalun, intabe, a alhamza nan take, a a a ainun nan, a'udhu, a'u, a'udhu. Shi kuma zalun, tsinin harshe sai ya taɓo nan naman baki na sama, zu zu zu. To in ka ce a'udhu, daga aza ya'udhu, yana neman kariya. To nan kurakuran da akwai, wani ainun bi yake yi saboda shi yana jin daɗin ƙira'a, a'udhu. Wani kuma alhamza, a'uzu, wannan kuskure na. Wani kuma ainun kin wawun yake maida ta, a'uzu. Duk akwai wannan. A'udhu, intabe, a'u u maddu tabi'i ne, tunda bayan harful maddi in ba a samu alhamza ba ya koma maddu at-tabi'i. To wani sai ya ja shi fiye da biyu. Maddu tabi'i duk duniya biyu ake jan shi. Zalun kuma tsinin harshe ya taɓo nan, za, zi, zu, a'udhu billahi. Amma in ka ce a'uzu kai yi zayun, in ka san abin da ka faɗi ai ka yi ɓanna, domin al'awaz ya dullu ala shiddati wal faqr. Kamar ka ce a'uzu billahi, kamar wai talauci ya same ka saboda Allah, ko kuma a'uzu billahi, tsanani ya same ka daga wajen Ubangiji. Wannan kuskure ne. Al'awaz, ka ta yi duk kamuskin da kaka so duniya, ka diba babin ainun da wawun da zayun, ka ce na maka ƙarya. To kaga ba a cewa a'udhu, maddu tabi'i ne. A'udhu billahi, billahi ba a cewa billahi, kuma ba a cewa billafi. Billahi ha babba ne nan yake, ba a cewa billahi, wani mai jin ƙarhin karatu. A'udhu billahi minash shaitan, ba a cewa minash saitan, shinun ne ba sinun ba. Minash shaitan, ta, ba a cewa minash shaitan da ta'un, ba ta'un ba ce, ta'un ne. Minash shaitanir rajim, nirrajim, nunun tana da kasra, ra'un ta shigo, ba a cewa minash shaitanu rajim, sai ka ji wani baka sabin da ya faɗa ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, rajim ba a cewa razim, jimun ce ba zayun ba. Mun ji wannan da kyau? To ka ji kurakuran da suke zuwa, wani ma da maddikin yake yi, sai ka ji ya ce a'udhu billahi, ina Allah ya kyauta. Bismillahir rahmanir rahim, nan ma akwai kurakurai. Kaga bismillahi, akwai masu jan bismillahi, babu ya'un tsakanin ba'un da sinun, amma wani zaka ji ya ce bismillahi. Duk ina an ka samu wannan madda. Mun gane ko? Bismillahi, kuma ba a cewa bismillahi. Muna wajajen mu na mutane ka ƙara shadda. Bismillahir rahmanir rahim, nan ba a cewa bismillahi rahmanir rahim, saboda alif wal lam ga shadda, dole Bismillahir rahmanir rahim. Rahmani, lamu shamsiyya, rahmani, ha'un sukuni, ba a kalkala, ba a fatha, kuma ba a cewa Bismillahir rahmani, rahamani ba rahamani ba ne, ha'un sukuni gare ta, shi da aka ce ma dar mu ko. Bismillahir rahmanir rahim, Rahman da haƙar mina, ba a cewa Rahman. Rahim kuma ba a cewa rahim. An gane ko? To bari mu je a gurguje. Alhamdulillah, alhamdu, alhamdu, kuma bismillahi. In kasara ta gabaci sunan Allah muraqqaq ne, ba a cewa bismillahi, kuskure ne. Alhamdu lillahi, akwai masu cewa alhamdu da ha babba, wannan kuskure ne, domin in ka ce alhamdu Da ha babba wanda ke hita nan, ha ha, alhamdu lillahi, ka ce bushewa ta tabbata ga Allah. Wa tara al-arda hamida, ta bushe. A yi ta ta ƙari. Akwai masu cewa kuma alhamdulillahi, hamdu kha'un, kaga sun komo nan, kha nan yake kha. In ka ce alhamdulillahi, ka ce Allah ya mutu ko ka ce Allah ya suma. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. كيف الحمد لله. إيه أرمى مثلا alhamdu ba a ce alhamdu kuma a ce alhamdu. Alhamdulillah, dalun tana da dhamma, lamun tana da kasra, ba a cewa alhamdu dillahi, kaga dalun biyu sun kai. Kuma ba a cewa alhamdu rillahi, ba ra'un ba ne, lamun ce. Alhamdulillahi. Kuma ba a yin gunguni alhamdulillahi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil alamin, ainun ainun, intabe, ba a ce ya alamin da alhamza, domin alhamza tana fita nan ƙasa da ita da ha'un kusa da juna suke. In ka ce alamin nan, kaga alamin su ne masu jin raɗaɗi daga azabun alim ne, amma alamin ainun su ne talikai. Kuma alamin maddu tabi'i ne, intabe, ba a jan shi da biyu, ba a cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Abubuwan sai a hankali, saboda an yadda aje a koyi Faransanci wajen Turawan Faransa, an yadda aje a koyi Ingilishi wajen Turawan Ingila, ko wanda ya karanta gare su ya bi dokokinsu, amma wai karatun Qur'ani, magana Allah, ita abata da doka. Kai yi sake baka iya alhamdu ba kan mutu ka tai lahira za ka yi bayani ko professor mi kake a duniya, wallahi. Eh, in ma kai professor ne. Ar-Rahmanir Rahim. Ha?
Na wurin alamin ina akwai masu kwaikwayon mahir wanda suna
Za mu zo, za mu zo, barni yanzu ina bin su da guda guda ne, ba sai an faɗi kowa ba. Ar-Rahmanir Rahim ba a cewa, dama mun yi bayani, ba ha babba ba ne, ba a cewa a rahamani a rahimun. Ar-Rahmanir Rahim. Sai kuma Maliki yawmiddin, nan ana cewa maliki, ana cewa malik, mun ce duka kira'o'i ne sun tabbata, amma ya zama to kira'ar da zaka karantawa da ita haka take, dan wani warshi ce yake karanta da ita kuma sai ya ce maliki yawmiddin, wannan kuskure ne misali, saboda yana cewa warshi warshi. Maliki ba a cewa maliki, ko da kana karantawa da maliki yawmiddin, ba ka karanta da maliki, babu maliki duk cikin kira'o'i, maliki ko maliki. Maliki yawmiddin, yau idan ya'un tana da fatha ya ake karanta ta? Ya. To wasu don masu kai mata maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, yo yomi yomi, a ba yomi ba ne, yaumi yaumi. Eh, yo da Zabarmanci ko raƙumi yo. To me ake ce ma bako? Yau. To yau ɗin nan ita kamata ɗauku. Maliki Yawmiddin, yawmiddin, yawmiddin. Kun ba a cewa maliki yawmiddin, ba yawmiddin ba ne, yawmiddin. Mimu mi za a yi mata kasra, yawmiddin.
Wurin Ar-Rahman akwai masu sa domma.
Eh, sai Ar-Rahmanur Rahim, wannan shi ma kuskure ne. Ai can wajen Fatiha mun yi bayanin Bismillahir Rahmanir Rahim, mun ji wannan. Maliki yawmiddin, sai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, ainun daure ta za a yi, wasu sai su yi mata fatha, iyyaka na'abudu, na'abudu, kuskure ne. Wasu kuma su yi maba'un kasra, su ce iyyaka na'abidu, na'abidu, akwai shi. Wasu kuma su mai da ba'un mimun, iyyaka na'mudu. Wasu kuma su ce iyyaka na'abadu. Duka waɗannan kusakurai ne. Iyyaka na'budu, na'budu, kuma ba a yin alhamza a ce na'budu, ba alhamza ba ce, ainun ce. Alhamza nan, ainun kuma nan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kun ba a cewa wa iyyaka, iyyaka ya'un tana da shadda, domin iyyaka Allah kai kadai. Amma in ka ce iyaka, ka koma kenan hasken rana, shine a iya kana bauta ba hasken rana, ai ka kahirta kenan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wajen nasta'in kinnan akwai kurakure da dama. Kaga nasta, ta'un harfun ne mustafil, wasu sai su maida shi mi, sai su yi tafhimin ta'un, sai ce nasta'in, to to to, ba to ba ne, babu to. Nasta, nasta'in kuma ainun ce, ba a maida ta alhamza a ce nasta'in, kuma ba a cewa a kawo alif, nasta'in. Masu jin daɗin karatu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wannan kuskure ne, ai ta hattara. Ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal, ihdina, ha'un ɗin nan sukuni gare ta kuma ha babba ce, ba a maida ta ha ƙarami. Wani saboda jin daɗin kiratu sai ya ce ihdina sira, ihdina, kuskure ne, ba ha ƙarami ba ne, ha babba ne. Ih kuma sai an ɗaure ta, ba a cewa ihdina, ihdina siratal mustaqim, ihdina, ba ihdina ba ne, ihdina, ihdi, ihdi, mu riƙe da kyau. Ihdina siratal, siratal sadun. Ihdina alif ce, amma wannan alif ba a janta saboda mi? Saboda ta haɗe da sadun. Ba a cewa ihdina siratal mustaqim, wai shi ya ga alif sai ya jata. A wannan alif ba a janta. Ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal, sadun, ba a cewa ihdina siratal. An gane ko? Yawwa, in ba kira'a da take karantawa da sinun ba, don akwai kira'o'in da suke karantawa da sinun. Ina fata an fahimce ni. Yawwa, ihdina siratal mustaqim, da wanda suke ishmamu zai, ihdina siratal mustaqim. Wa inda sirati was siratin liqumbula bihaythu ata was sada zayan ashimma halada khalafin washmim li khalladi lawwala, inji Imam ash-Shatibi. To ihdina siratal mustaqim, wajen mustaqim akwai matsala. Ihdina siratal musta, wasu ce musto, to to, a ba to ba ne, musta, ta ta.
Allah biya.
Mustaqim, kun ba a cewa mustaqim.
Na'am.
Mustaqim qafun ne, ba a cewa mustaqim. Kun san da kafun da qafun mafita su ɗai ce, amma guda na sama, guda na ƙasa. Ibn al-Jazari ya ce wal qafu aqsa lisani fawqu thumma al kafu asfalu. Idan ka buɗe halshenka, ka buɗe bakinka, halshe akwai wani wuri inda akwai abin da ake cewa hakin wuya. Muna ganewa, wani nama da ake cewa hakin wuya, can wani dan nama ne yana nan. To can ƙarshen shi, daidai inda naman nan yake, can sama kafun tana can, An gane ko? Kafin kuma tana ƙasa. A da hannunka nan misali dai nan. Ƙo, ku ce ƙo, ƙo, ka, ƙo, ka. Ka gani? A malamai ba bacci sun kai ba. Sai Ibn al-Jazari malam sun yi ma Alqur'ani hidima da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kansu dukkan dukkan musulmai. Wal qafu aqsa al-lisani fawqa thumma al kafu asfalu. To ihdina siratal mustaqim ba ce mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim. Sirata bis sad, in ba kira da take karanta da sinun ba. Siratal ladhina, alladhina zalun ne, zalun yana cikin hurufun lasawiyya, sai tsinin harshe ya taɓo nan. Siratal ladhina, zi zi zi. An gane ko? Ba wai cewa an kai wai harshe shi hito ba, ka sa akwai masu cewa shi zalun harshe zai hitowa, sai ka ce siratal ladhina. Siratal ladhi, zi zi zi, nan yana nan, zi zi. Siratal ladhina, in ka ce siratal ladhina an'amta alaihim, Allah ya shirya da kai hanyar waɗanda yayi ni'ima a gare su. Amma in ka ce siratal ladhina da zayun, zayun tunda ita zalun tsinin harshe yana sama, ita ko zayun tsinin harshe yana nan tare da haƙora na ƙasan baki. Siratal lazina, to dama za muke da shi, ba mu da za. Ka ce Allah shirya da kai hanyar ƙawa, almalu wal banun zinatul hayatid dunya. Ka ce Allah shirya da kai hanyar ƙawa, mu ko ba zancen ƙawa na muka yi ba yanzu, muna zancen hanyar aljanna na. Siratal ladhina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima akan su. Alaihim, dukkan qurra suna karanta da alaihim banda qira'ata wato Hamza, ilaihim alaihim hamzatun waladaihim jami'an bi dhammil ha'i waqfan wa mawsila, inji Imam Shatibi. To mu ko mutanen mu suka ji mutu ya ce siratal ladina an'amta alaihim, kuskure na. Siratal ladina an'amta alaihim, wajja an'amta, intabih, an'amta, an alhamza nan take, a an am ainun nan, am ta ta ta, ba a yin ainun biyun a ce siratal ladina an'amta, kuskure. Ba a yin alhamza biyu a ce siratal ladina an'amta, a'a, siratal ladina an'amta alaihim. An'amta ba a ce an'amtu, domin ka ce siratal ladina an'amtu alaihim, hanyar waɗanda kai yi ni'ima gare su, kenan kai adda wuta, kai adda aljanna. Kaga wannan kafirci ne in kai da gangan, domin ba kai ne ke da wuta da aljanna ba, Allah ke da wuta da aljanna, shi ke yin ni'ima. In ka ce an'amtu, kamar kai da kai ni'ima kenan, kai na adda wuta, kai adda aljanna. Amma in ka ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda Allah kai yi ni'ima akan su. Ghairil maghdubi alaihim, maghdubi, ghairil, ghainun yana cikin hurufu al-isti'la, ba a ce airil, saboda waɗansu ainun ghainun suke maida ta, su ce airil ma'dubi alaihim. Yawwa, ghairil, ghairil, ghainun yana da cikin hurufin da ake wuta nan abin nan nan saman makoshi, da shi da kha'un tare suke, kusa kusa da juna suke. Ghairil maghdubi, magh magh, sai an ɗarme ta, ba a cewa maga maga, babu maga. Maghdubi, to dadun nan na matsalar take. Maghdubi dadun, shi dadun matsala ta mafita biyu gare shi. Ibn al-Jazari ya ce wadadu min hafatihi idh waliyal adrasa min aysara aw yumnaha. Kenan dadun yana fita lokacin da harshe ya dabranci adras. Adras su ne haƙura waɗannan masu ƙarhin tamna. Min aisara aw yumnaha, ko ta dama ko ta hagu. Kaga do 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 do. To mu ba mu da shi. Ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Do dadun ne, dallin maddu tabi'i ne. To saboda ba mu da dadun, har da Larabawa yanzu dadun ba su da shi, tunda sun shiga cikin lahaja yanzu ta yi ƙarfi, sai an koya. Waɗansu sun kamar da dadun ya koma lodi, tunda mu ana karatun baki ai lodi ake ce mai, shi yasa sai koma gairil magalubi alaihim walawalin.
Wasu kuma sun ka maida shi dal, gairil magadubi alaihim wala dallin. Wasu sun ka maida shi rodi, gairin magarubi alaihim wararwarin. Wasu kuma sun ka maida shi lamun, gairil magalubi alaihim walallalin. Asalin shi duk dan saboda bamu da harfin dadun ne, shi yasa ma larabci ake kiran shi lughatu ad-dad. Duk da yake sun kawo wani hadisi, ana afsahu man nataqa bid-dad, wannan hadisin bai inganta ba. Amma dai bincike na linguistic, malaman ilimin yare na duniya sun bincika, babu yaren da yake da dadun in ba larabci ba, har yanzu ba a samu ba. Amma dai hadisin cewa ana afsahu man nataqa bid-dad bai inganta ba. Mu gane bambancin. Al'amta, al'amta su kawo lamun, kuskure na. An'amta, an'amta, kuma ba a yin kalkala a ce ane amta, siratal ladina an'amta alaihim. To waɗannan su ne kurakurai a gurguje. Sai kuma wani kuskure wanda da yawa wasu suna yin shi ba su ma sani ba, shine wajen ƙarshen ayoyin Fatiha. Kun san wani wuri mimun ne, wani wuri nunun ne. Alhamdulillahi rabbil alamin, mine ne? Nunun ce. To sai an ji nunun ta zo. Ba a ce alhamdulillahi rabbil alamin, ba mimun ba ne. Ar-rahmanir rahim, mimun ce, ba ce ar-rahmanir rahim. Maliki yawmiddin, ba ce maliki yawmiddin, nunun ce. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nunun ce, ba ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, mimun ce. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.